أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وآجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد إني أكو سكة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلك شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله، mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana haɗuwa a wannan wata mai albarka, a kuma wannan rana mai albarka. Yau muna 1 ga watan Ramadana, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda cikin ikon Allah jiya bayan mun gabatar da karatun buɗe wannan guri mai albarka, mun karanta suratu Fatihatul Kitab, mun yi tawassuli da shi da niyan cewa wannan abu da muka fuskanta Allah ya sa mu fara shi a sa'a, Allah kuma ya sa mu amfana da dukkanin abun da yake cikin wannan wata na alkhairi. Insha Allah azza wa jalla yau karatun mu za mu tashi daga suratul Baqarati kamar yadda jiya muka gama suratul Fatihati alkitabi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الحمد لله. Yau mun shiga cikin suratul Baqara. Suratul Baqara ce madaniya. Jiya mun karanta suratul Fatihatul Kitabi, ita sura ce makiyya. Kamar yadda muka tattauna cewa in an ce sura makiyya, ma'ana suran da aka saukar lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana garin Makka. To in an ce sura madaniyya, ma'ana surar da aka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana garin Madina. To wannan sura suratul Baqarati madaniyatun bila khilafin, ma'ana madaniyya ce babu saɓani. Don akan samu wasu sura a cikin suran akan samu ba'adul ayati makkiyatun wa ba'adul ayati madaniyya. A sura ɗaya za a samu shashin wasu ayoyi a cikin suran makkiyai ne, shashin wasu ayoyi a cikin suran kuma madaniyai ne. Amma ita baki ɗayanta jami'uha madaniyatun bila khilafin. Ita suratul Baqara dukkanin ayoyin cikinta madaniya ce ba tare da wani saɓani ba. Min awa'ili ma nazala, kuma suna daga cikin wato farko farkon suran da Allah ya saukar, ita suratul Baqara. Wa ayatuha 285 aya, ko kuma wa 87 aya, tana da aya 285 a riwayan Warshun an Nafi'in kenan. Tana da ayoyi 287 a riwayan Hafsin an Asim kenan. To kamar yadda muka yi magana, as-suwarul madniya suna mu'alaja ne, wato suna magana akan shari'a, kamar yadda as-suwarul Makkiya suna magana ne akan tauhidi, ta Allah Tabaraka wa ta'ala. To ita ma wannan sura ta Bakara Tana mana mu'alaja ne akan wato allati wato tu'una bi janibi tashri, ma'ana tana ba da kula da lura wa janibin abin da ya shafi shari'a musulunci. Sha'anuha ka sha'ani sa'ir suwarul madaniyya, ita ma sha'aninta kaman sauran surori madaniyai ne, allati tu'aliju an-nazma wal qawanin at-tashri'iyyah allati yahtaju ilayha al-muslimuna fi hayatihim al-ijtima'iyya. Ma'ana tana lura da alqawanin, ma'ana tsari na rayuwar musulmai, saboda lokacin da annabi ya yi hijira ya koma garin Madina, lokacin musulmai ne wato an haɗu tsakanin al'ansaru wal muhajiruna. To sai ya zama lokacin ayoyin da suke sauka suna haska wa musulmai ya za a yi su rayu tsakaninsu ne, mu'amala na cinikayya, mu'amala na auratayya, mu'amala na bashi da jingina. To in muka kalli suratul Baqara bil jumlati wat tafsili, sai muga ta ɗauko wannan abun ne baki ɗaya tana mana bayani akan sa. Ishtamalat hadhihi suratul karima ala mu'zamul ahkam at-tashri'iyya. Wannan sura mai girma ta ƙunshi mafi yawancin manyan manyan hukunce-hukunce na shari'a fil aqaidi wal ibadati wal mu'amalati wal akhlaq, ma'ana abin da ya shafi fannin aqida da kuma fannin al ibadat wal mu'amalat wal akhlaq, ibada da mu'amala da ɗabi'u, wa fi umuri zawaji wat talaq wal iddati wa ghairiha min ahkami shar'iyya, da sauran makamantan wannan abubuwa na hukunce-hukunce na shari'a. To wannan abin da yake tattaunawa akai kenan. Wa qad tanawalat al-ayatu fil bad'i al-hadith an sifatil mu'minin. Wato farkon bayani ya fara bayani akan sifofi na muminai, su wa'innan wato ayoyin kenan, wal kafirina, da kuma bayani akan kafirai, wal munafiqina, da kuma bayani akan munafikai. Fa waddahat haqiqatal imani, sai ta mana bayani menene haƙiƙanin imani, wa haqiqatul kufri wan nifaqi, menene haƙiƙanin kuma kafirci da nifaka, lil muqaranati baina ahli sa'adati wa ahli shaqawa. Suratul Baqara ta zo ta yi haka ne domin a yi muqarana, ma'ana a gwargwada tsakanin su wane ne Ahlus sa'adati, sa'annan kuma su wane ne ahlu wato ash-shaqawa. Wannan kenan a gurguje. At-tasmiya, me yasa ake kiran wannan sura da suratul Baqara? Ma'ana sura, in an ce al-Baqara a larabci ma'ana saniya. Al-Baqara summiyatu suratul karimatu suratul Baqara. Abin da yasa ake kiran wannan sura da suratu Baqara, ihya'an li dhikra tilka al-mu'jiza al-bahira, ihya'an li dhikra tilka al-mu'jiza al-bahira, wato domin a raya ambaton wannan mu'jiza wanda yake wato ya gigitar da kwakwalen halitta. Shine mu'jizan nan ta kadiyar Annabi Musa, wato da mutumin da ya kashe wani mutum a zamaninsa ba a san wanda ya yi wannan kisan ba, ake so a yi ta hakikin wanda ya aikata. Allati zaharat fi zamani Musa al-Kalimi, wanda ta bayyana a zamanin Annabi Musa kalimullahi, wanda yake magana da Allah, haisu qutila shakhsun min bani Isra'ila wa lam ya'rifu qatilahu, yayin da aka kashe wani mutum daga cikin mutanen bani Isra'ila kuma ba a san wanda ya kashe wannan mutumin ba. Fa'aradu al-amra ala Musa la'allahu ya'rifu al-qatila, sai aka bujiro da al'amarin Annabi Musa, ana neman fatawa a gurinsa tunda shine annabin Allah. An tashi an tsinci gawa a kofan gida, amma ba a san wane ne ya kashe wannan gawan ba. To saboda haka mun zo, kai ne annabin Allah, saboda haka mun yi tsani da kai, ka yi wani addu'a ko ka yi wani mu'ujiza wanda Allah zai bayyana mana wanda ya kashe wannan gawan. Fa auha Allah ta'ala ilaihi an ya'muruhum bi zabhi baqara, shine har Allah ya masa wahayi cewa su je su yanka saniya da abin da ya faru, wa an nadribul mayyita bi juz'in minha, kuma su ɗauki wani juz'i daga jikin wannan saniyan su bigi wannan mamacin da shi, bi iznillahi ko fa Yahya bi iznillahi wa yukbiruhum anil qatil. A lokacin in sun bigi wannan mamacin da juz'i na wannan dabban, to zai rayu kuma zai ba su labarin wane ne kashe su. Wa takunu burhanan ala qudratillahi jalla wa ala fi ihya'il khalqi ba'da al-maut, wato kuma hakan da ta zama wato wani hujja ne akan kudran Allah gurin rayar da mace ce bayan ya mutu. To wannan shine daga cikin abin da yasa ake kiran wannan sura da suratul Bakarati, ma'ana suran saniya. Fadluha, daga cikin falalanta, an rawaita an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, an rawaita daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la taj'alu buyutakum maqabira. Annabi ya ce kar ku mayar da gidajen ku su zama maqabir, ma'ana makabartu. Inna shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Inna shaytana yanfiru min albayti allazi tuqra'u fihi suratul Baqara.
Shedan yana fita da gudu daga gidan da ake karanta suratul baqara a wannan gidan. Shi yasa in mutum yana so katange gidansa, to ya lizimci karanta suratul baqara. In akwai shedani a wannan gidan, to wannan shedanin zai fita. In kuma already babu shedani a cikin gidan, to shedani ba zai ma kusanto wannan gidan ba, saboda girma irin na wannan sura, suratul baqara. Wannan hadisi akhrajahu Muslim wa Turmuzi wa qala sallallahu alaihi wa sallama iqra'u suratul baqara. A wani riwaya annabi ya ba da sigan umarni, ya ce ku ke karanta suratul baqara fa inna akzuha baraka. Daukan suratul baqara, mutum ya lazimci karanta ta ko kuma haddace suratul baqara albarka ne, wa tarkuha hasaratun, barinta kuma hasara ne. Wala yastati'u hal batala, ma'ana alhasara, malaman tsubbu, malaman sihirce sihirce da tsafi ba sa iyawa da suratul baqara. To wannan falalinta kenan da aka rawaita mana. To ta fara ne da Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan alif lam mim suna ke ce musu al-huruful muqatta'a, ma'ana harufofa ne yankakku wanda aka ɗauko su Allah Tabaraka wa ta'ala domin ya nuna mu'ujiza irin ta alqur'ani, sai ta fara da wa'insu harufa alif lamun mimun, wanda in ka duba su surorin alqur'ani zaka samu sun fara da irin wa'innan. Misali kaman kaf ha ya ain sad, kaman hamin ha min sin ko ain sin kaf ko su tasim su nun su kaf. To wannan alhuruf da ake fara surorin alqur'ani da shi, wato burhanan ne ala ijazul qur'anil karim, wani dalili ne bisa cewa alqur'ani mu'jizatun ce baqiyatun ala mamarrid duhuri wal usur. Shi yasa ta kasance alqur'ani ta tabbata har wannan zamanin mu ana samun masu haddace alqur'ani. Wannan wani mu'jiza ne irin na alqur'ani, wanda a zamanin Annabi Musa da wuya ka samu wanda za su haddace at-taura, a zamanin Annabi Dauda da wuya ka samu wanda za su haddace zabura, a zamanin Annabi Isa ko da wuya ka samu wanda za su haddace injila. Amma yau gashi a zamanin Annabi Muhammadu Allah ya sahala alqur'ani, sai kaga yaro ɗan shekara 10 Allah ya masa mau'iba ta haddan alqur'ani mai girma. Kuma wani abun mamaki na alqur'ani, da a ce yanzu ɗan adam da ya ɓata wasalin alqur'ani da wato da fitowar rana, to kafin rana ta faɗi sai duk duniya an san cewa ya canja wasali. Alqur'ani shine kaɗai littafin da ka zauna kana karantawa kana ɓata wasali, ɗan ƙararramin yaro zai ɗaga ce malam nan gurin ba daidai yake ba. To Allah ya riga da ya kiyaye alqur'ani, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamidin. Ba wani abin da yake zuwa wa alqur'ani ta wani ɓangare, ma'ana na batanci ko kuma ai dassi, kamar yadda dassi ya shiga cikin sha'anin hadisan manzon Allah. Akwai mafi yawancin hadisai da aka samu an musu dassi, ma'ana an ƙara wani zance, an ce annabi ne ya faɗi wannan zancen kuma ba annabi ne ya faɗi wannan zancen ba, ko kuma an harrafa ma'anansu. Misali kamar su Injila, su Attaura yanzu suna nan ba wai babu su ba, su ne Bible ko, to amma an harrafa an canja ma'anansu. To amma shi Alqur'ani Allah ya kiyaye shi, ba zai taɓa, wato lam taktarin bi zamanin wa hiya tukbiruna anil ma'adi wa an adin wa an irami damat ladaina fa faqat kull mu'jizatin min annabiyina iz ja'at wa lan tadumi. Ita ce babban mu'jizan manzon Allah. Sauran annabawan Allah wato mu'jizarsu tana karewa ne da karewansu, ma'ana daga wannan annabin ya kare to da alaluma a ji mu'jizarsa babu su, su ma sun kare. Amma babban mu'jizan manzon Allah shine Alqur'ani. To ga Alqur'ani tana nan alama marrid duhuri wal usuri damat ladaina, ko inji Imam al-Busairi ya ce Alqur'ani ta dawwama ga ta nan, fa faqat kullu mu'jizatin, ta fifici dukkanin wata mu'jiza minan nabiyina na annabawa izja'at walan tadumi muhakkamatun fama tubqina min shubahin lidhi shikakin wama tubqina min hikami ma huribat qattun illa ada min harabin a'ada al-aadi ilaiha mulqi as-salami raddat balaghatuha da'awa mu'ariduha radda al-gayur yad al-jani anil hurami. Wannan Imam al-Busairi ne yana bayani akan Alqur'ani, ya ce muhakkamatun, ayoyin cikin ta kyautatattu ne, ma'ana babu wani ƙwarewan mutum gurin Arabiya, gurin sanin sarfu ko gurin sanin nahwu ko balaga wanda zai zo ya ce maka ai wannan ayan ba a rubuta ta daidai ba, ta saba da ka'idan nahwu na kaza, ta saba da ka'idan sarfu na kaza. A'a, in ka ɗauko ka'idar ilimin larabci ka kawo gaban Alƙur'ani, to za ka ajiye na larabci ne ka ɗauki Alƙur'ani.
Ko da kiyasinka a nahauta baka cewa ba daidai ba ne, to da ka bar wa nahau kayanta ne, saboda wannan magana ne, maganan Allah ne. Alqur'anu kalamullahi, maganan Allah ne. To shine muhakkamatun kenan. Fama tubqina min shubahin, kyautatattu ne, ba sa barin wani shubuha wa dan adam. Lidhi shiqaqin wa ma tubqina min hikami, ko yana cewa laha ma'anin kamawjul bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fil husni wal qiyami, fama tu'addu wa la tuhsa ajaibahu wa la tusamu ala al iksar bisami. To wannan shine alqur'ani. Da aka ce alif lam mim, to yaya dan adam zai fahimci me Allah yake nufi da alif lam mim? Sai wasu malamai suka ce la ya'lamu muraduha illa Allah. Babu wannan suna daga cikin wato mutashabihat, wanda babu wanda ya sani sai Allah. Warasikuna fi ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Da su ce kawai wannan Allahu a'lamu bi muradihi bizalika, Allah shi ya san abin da yake nufi da alif lam mim. Wasu malamai suka ce a'a, ma'anan alif lam mim wannan alifun ɗin nan na nufin Allahu kenan, wannan lamun din na nufin lamun na sunan mala'ika Jibrilu, wannan mimun din kuma na nufin mimun din sunan Muhammadu. Ma'ana alqur'anin nan da aka kawo shi daga gurin Allah, sai aka biyo da shi ta hannun Jibrilu, Jibrilu kuma sai ya kawo wa manzan Allah. To kaga Jibrilu dan aikan manzan Allah ne. Wasu wai suna cewa Jibrilu malamin manzan Allah ne, wal iyazu billah. Ta ina Jibrilu dai zama malamin manzan Allah? Jibrilu shi hadimi ne a gurin manzan Allah. Jibrilu dan aika ne, bafaje ne, zage zagen manzan Allah ne. Hasali yana neman yardan manzan Allah ne. Don wata rana annabi ya tambayi malaka Jibrilu, ko yake ce masa, shin akwai wani abu daga cikin rahamaniya na wanda ta same ka? Ya ce ƙwarai ya Rasulallah, kuntu akshal aqiba, da ina tsoron yaya rayuwa na za ta ƙare daga ƙarshe, amma tunda Allah ya yi ni a hadiminka, Allah ya faɗa mun a bakinka muta'in samma aminin, sai na ji na amintu. To kaga ashe Jibrilu hadimin manzan Allah ne, dan aikan annabi Muhammadu ne. An bashi alqur'ani ne ya kawo wa annabi domin a nuna maka wata ilimi ta wasiɗa. Amma duk wani ilimi ai Allah ya riga da ya nanna da ilimi ya ba wa manzan Allah. Allamahu rabbuhu ulumal awwalina wal akhirina wa zadahu ilman lam yutihi lil awwalina wala lil akhirina. Allah ya ba wa annabi ilimin farko, Allah ya ba wa annabi ilimin ƙarshe, Allah ya ba wa annabi ilimin da bai ba wa na farko ba, Allah ya ba shi ilimin da bai ba wa na ƙarshe ba. Wa allamaka rabbuka ma lam takun ta'lam. Duk wani abu da bai sani ba to Allah sanar da shi wannan abin. To alqur'ani da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauke shi a lailatul qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadri, an saukar da alqur'ani ne jumlatan wahidatan a baitul mahfuz fi sama'i dunya, a sama ta ɗaya. Wannan an saukar da shi jumlatan wahidatan a dunkule ne, sai aka bar shi a nan baitul izza, ma'ana sama ta ɗaya kenan. Akwai wani guri ana ce masa baitul izza, sai aka tara alqur'ani a gurin. Amma already Allah ya riga da ya saukar da wannan ilimin wa annabi Muhammadu a dunkule, an saukar a zuciyar manzon Allah. Abin da yasa aka saukar da wahayi kashi kashi kashi, wannan an yi shi ne domin mura'an haƙƙin sahabban manzon Allah. In aka ce an saukar da alkur'ani ne kamar yadda aka saukar da injila a dunkule, ko kamar yadda aka saukar, kun san sauran kutubu samawiyyal munazzala kamar su at-taura, injila, zabura da sauransu, a dunkule ake saukar da su. To in aka ce alkur'ani an saukar da ita a dunkule, to zai zama na sahabban annabi ba za su samu tamakkunin haddace alƙur'ani kamar yadda suka haddace shi a zamanin manzan Allah ba. Saboda lokacin babu wasa'il na ɗiba'a, ba a printing, ba wai na tare guri guda ba ne, a'a an rubuta shi ne a jikin duwatsu da jikin ganye da jikin wato kafada na allo, wato na awaki da sauran dabbobi. To sai ake saukar da alƙur'ani munajjaman mufarrakan, ma'ana daki daki. To a nan da Jibril yake aikinsa. Idan wata hadisa ta faru sai je nan baitul izza sama ta ɗaya, sai ya ɗauko wahayi sai ya kawo annabi Muhammadu. In an kawo wahayin nan wa annabi Muhammadu, wato inna sanuqli alayka qawlan saqilan, wahayin nan tana da nauyi, da a sauke ta ne a zuciyar manzan Allah, ala qalbika. Shi yasa ba wata zuciya mai ƙarfi kamar zuciyar annabi Muhammadu. Ba wata zuciyar da za ta iya ɗaukan abin da zuciyar manzan Allah za ta iya ɗauka. Shi kaɗai ne zai iya mushahadan wannan tajallin. Aka ce wata ran in an yi wahayi wa annabi, annabi na kan raƙumi, sai an ga raƙumin ta kwantar da wuyanta ƙasa saboda nauyin abin da take ji. Nana Aisha ta ce wata rana an yi wahayi wa manzan Allah, annabi yana kwance akan cinyarta, ta ce sai da na ji kaman ƙashin cinya na da ya fashe saboda nauyi irin na kayan annabi Muhammadu. To Jibril shi yakan ɗauko wannan wahayin sai ya kawo manzan Allah. Yana zuwa ne a suran wani sahabi, sunan sahabin Dahiyatul Kalbi.
Yana daga cikin kyawawa a cikin sahabbai, wanda har mata suna iya jarabtuwa da shi, wanda aka ce a zamanin Sayyidina Umaru, Sayyidina Umar yakan sa a kamo shi a masa malu wai domin yayi muni. In an masa malu kuma sai ya ƙara yin wani kyau, mata su ci gaba da neman sa. Dihyatul Kalbi. To in mala'ika Jibrilu zai zo gurin manzon Allah a suran dan Adam, to yana zuwa ne a suran Dihyatul Kalbi. Shi yasa da kaga hadisin nan da yake cewa, wato hadisin nan na Imam Bukhari da Imam Muslim ko, wanda Umar dan Khattab ya rawaita, wanda yake cewa ko bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zata yomi mece istala'a alaina rajulun, sai wani mutum ya bullo mana. To ashe kaga Jibril ya zo a sifan ƴan Adam, amma daga ƙarshen hadisin me ya ce? Fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinukum. Kaga Jibrilu ne ashe ya zo a sifan ƴan Adam, to yakan zo a suran Dihyatul Kalbi, sai ya ɗauko wahayi, sai ya zo sai ya sauƙi a zuciyar manzan Allah. To sai wata rana Jibril sai ya tambayi manzan Allah, ya ce ya Rasulullah, wannan wahayin nan da nake karɓowa kan a ina ne nake, a gurin wa nake karɓowa na kawo maka ne ya Rasulullah? Ni ya Rasulullahi in naje kawai ina ganin wasu hijabai da shamakai ne, a gurin nake tsayawa, abinda na saurara sai in ɗauko sai in kawo maka. Ya Rasulullahi ina so in san a gurin wa nake karɓowa. Sai annabi ya ce masa duk ran da ka koma ɗauko wannan wahayin, in ka je ka tsaya a gaban wannan hijabi, in ka ji sauti an faɗa maka ayoyi, ka buɗe wannan hijabi domin ka ga a gurin wa kake karɓowa. Jibril ya je ya karɓo wahayi, har ya juya zai tafi sai ya tuna da maganar manzan Allah, sai ya yaya wannan hijabin kawai sai ga manzan Allah a zaune akan kujera. To ka ga shine wannan minka ilaika ya Rasulullah, daga gurinka aka karɓo abun kuma an sake dawowa da abun gurinka. An karɓo a gurin annabi kuma an dawo da abin gurin manzan Allah. To ashe kaga Jibrilu dan aikan manzan Allah ne, Jibrilu hadimin manzan Allah ne. To shine ma'anar muna magana akan ma'anar alif lam mim. Ma'ana alifun ɗin nan yana nufin Allahu ne, shi kuma wannan lamun ɗin nan ma'ana na nufin lamun ne na ƙarshen sunan Jibrilu. Ma'ana da Jibrilu ya ɗauko Alƙur'ani daga Baitul Izza sama ta ɗaya sai ta biyo ya kawo ta wa Annabi Muhammadu. Shine ma'anan alif lam mim, alifun Allahu, lamun Jibrilu, mimun Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Sai Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, zalikal kitabu la raiba fihi. To wannan wani ijazi na Alƙur'ani. In an ce zalika a larabci ana nufin abin da yake nesa da kai. To amma Allah da ya tashi bai ce hazal kitabu la raiba fihi ba, sai aka ce maka zalikal kitabu, wancan littafin, amma ba wai Qur'anin tana nesa ba ne, a'a tana kusa. Abin da yasa aka yi amfani da zalika domin a nuna maka girma da buwaya da isa irin na Alqur'ani. La raiba fihi, Allah ya ce babu kokonto a cikin wannan littafin. Wannan ma babban mu'jiza ne na Alqur'ani. Duk wani wanda zai rubutu in ya zo safahatul ijaza zaka ji na neman afuwa cewa in mun yi kuskure ko mun yi tuntuban harshe Allah gafarta mana. To amma ita Alqur'ani ta fara nema da tutiya. In ma kana tunanin da ka je dan kai bincike ne, to zalikal kitabu la raiba fihi, a babu kokonto. In ma kaga kokonto, to kokonton daga kai ne, daga kuma ilimin ka ne kasa. Zalikal kitabu, wancan littafin ko wannan littafin Alqur'ani, la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa cewa shi ɗin nan min indillahi tabaraka wa ta'ala, ma'ana ya zo ne daga gurin Allah kai tsaye. Sa'annan fihi hudan lil muttaqina, la raiba fihi hudan lil muttaqina, wato ya zama shiriya ne ga masu tsoron Allah. In an ce al muttaqina ko kuma at-taqwa bil iktisari shine imtisalil awamiri wajtinabun nawahi fi zahiri wal batini. Wannan shine ma'anan taqwa. Imtisalul awamiri, aikata al'amura na umarni da Allah ya faɗa, wajtinabun nawahi, nisantan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, fi zahiri wal baɗini, a zahiri da baɗini. Wannan shine haƙiƙanin tsoron Allah. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala wani abin mamaki, in bawa na tsoron Allah yana ƙara kusantan Allah ne. Amma in kana tsoron ɗan adam to kana nisa da wannan ɗan adam ɗin ne kar ya cutar da kai. Amma shi Allah kana tsoronsa kuma kana ƙara kusantan Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine imtisalul awamiri wajtinabun nawahi fi zahiri wal batini min haisi yarda la min haisu tarda anta. To wannan ta'arifi na takawa shine ta'arifin at-tasawuf a gurin Maulana Shehu Ahmad Tijani, shine ta'arifin sufanci. Ta'arifin sufanci shine ta'arifin taqwa. Ma'ana sufanci wani hanya ne da za ta koya maka tsoron Allah, ta raba ka da sabon Allah Tabaraka wa ta'ala, ta raba ka da al'amrat. Kamar yadda a gaba da mu zo gurin da Allah ke cewa fi qulubihim maradun Fazadahumullahu maradan. To ana magana akan al'amrad alqalbiyya. To ilimin sufanci zai raba ka da wa'innan cututtukan ne domin ya haɗa ka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Hudan lil muttaqina, ma'ana alqur'ani guidance ne, ma'ana wani yana direction ne wa masu tsoron Allah, shine dastur, ma'ana shine constitution. Ma farratna fil kitabi min shay'in, duk abin da ka dawo da ka samu a cikin alqur'ani. Tibyanan li kulli shay'in, da ka samu bayanin komai, babu abin da Allah ya bari bai ɗauka ya saka a cikin alkur'ani ba, sai dai ilimin ɗan adam ne ba zai iya riskan wannan abin ba. To wannan kenan hudan lil muttaqina. To da mu ci gaba inda yake cewa alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. To Allah ya ce al muttaqina, to su wane ne al muttaqina? To bar amaka ta'rifin su, su ne su wane? Sai ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne wanda suke imani da gaibu. Menene ma'anan gaibu? Shine ma gaba anil hawas, ma gaba anil hawas, abin da ya buya daga al hawas. Me ake nufi da al hawas? Wasu abubuwa ne guda biyar a jikin ɗan adam wanda da su ɗan adam yake amfani yayi idrakin abu. Akwai almalmusat, akwai almasmu'at, akwai almashmumati wal muzawwaqati wal mubsirat. Wannan su ne alhawasul kamsa, ma'ana allamsu wazzauqu washamamu wasam'u ko wal basar. Wa'innan abun a jikin 'yan adam da su yake amfani ya riska abu. In an ce allamsu almalmusat, su ne abubuwan da muke iya riskan su ta hanyar tabawa da hannu. Misali, da ka riski abu cewa akwai shi, ko da baka ganin wannan abin, baka jin sa, kai kurma ne, baka jin kanshin sa, ba za ka yi ɗanɗana shi da baki ba, amma hannunka za ta tabbatar maka eh lallai akwai benci a nan gurin, da ka taɓa shi ka ji. Idrak ne, hanya ne shi ma. Akwai almashmumat, abubuwan da saƙon ta hanci zaka karɓa, ba za ka gan shi da ido ba, kamar turare, ba za ka ji shi da kunna ba, amma hancinka dai isar maka lallai akwai wani saƙon da kake karɓa. Wannan almashmumat kenan. Akwai almuzawwaqat, saƙon da zaka fahimce shi ta hanyar harshenka, shi ma ba za ka iya taɓa shi ba, amma in ka ɗanɗana harshenka dai baka saƙo, amma ɗaci ne, in ma zaƙi ne, in ma bauri ne, ita wannan harshen duk data maka bambanta maka wannan abin, ta isar da saƙon zuwa ga kwakwalwanka. Akwai almasmu'at, abubuwan da ba za ka gani ba. Yanzu sautin da nake faɗa a bakina ba mai ganin sa da idanu, amma kuma kowa na riskansa ta hanyar ji a kunne. Sa'annan akwai almubsirat, abin da ido yake iya riskansu. To wannan su ne alhawasu, ma'ana abin da ake ce musu sensory organs. Duk ɗan adam ta hanyar wannan abubuwan yake riskan abubuwa. To da wannan theory ne malaman falsafa, wanda wato alfalasifal yunaniya, Greek philosopher, wanda ba su san Allah Tabaraka wa ta'ala ba, suke kafa istidlali cewa ai babu Allah ma kawai, anything happen by the nature, kawai duk abin da ka gan shi kawai na mutu wa na haya wa ma yuhlikuna illa dahar. Su kawai komai na nan ne da nature, nature ne ke yin komai, da mu mutu da mu rayu, amma mu ba wani wanda yake kashe mu, zamani ita take cinye mu ta karar da mu. Su haka suke tunani, saboda sun ce duk abin da baka riske shi ta wannan hanyoyin ba to babu shi. Duk abin da baka taba ba, da baka ji ba, da baka gani ba, da baka shinshina ba, da baka dandana ba, to su a iya theory su babu shi. To saboda haka babu Allah, anything happen by the nature. To su ne alfalasifan nan guda uku, akwai al'ilahiyuna, akwai ad-dahrawiyuna, akwai ad-dabi'iyuna. To wannan duk Imamul Ghazali ya sanya su a cikin katagorin falsafa wanda yake wanda musulunci ba ta yadda mutum ya karanta ba, saboda ta kawar da shi game da fitra islamiyya. To muna magana akan algaibu ko ma gaba anil hawas. To sai Annabi Muhammadu wataran sai ya bayyana kawai, sai ya ce ai akwai wani Allah abin bauta. Shi kuma Allah abin bautan nan, wannan hanyoyin da ɗan adam yake iya riskan abu babu ta hanyar da zaka riski Allah ta wannan. Da aka ce alqur'anu kalamullahi, alqur'ani maganan Allah ne, an ji Allah na magana ne da bakinsa? An ji sautin Allah ne? An taba ganin Allah? An taba taba Allah ko an ji kanshinsa ko an taba shi da harshe? Babu. To amma kuma sai zuciya ta karɓa ta yadda eh akwai Allah, wanda in an ɗauko wato sunanul kauniyya. Me ake nufi da sunanul kauniya? Ma'ana abubuwa wanda babu aya babu hadisi, amma da ka tabbatar eh wannan abin haka yake. Abin da ake ce masa al'adillal aqliya. Akwai al'adillal naqliya, akwai al'adillal aqliya. In an ce al'adillal naqliya shine dalilin da da a shiga hadisi da alqur'ani a ciro a faɗa maka ai Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza. In an ce al'adillal aqliya, intellectual reason, dalilai ne da ba aya ba hadisi, da a ɗauki misalsalai ne kawai a buga maka. Misali, A ce maka Allah alwujudu shine samuwa, wanda shine ainihin wannan ita ne as-sifatun nafsiyya na Allah Tabaraka wa ta'ala. To menene maddalilu ala wujudillahi tabaraka wa ta'ala? Menene dalili bisa samuwan Allah Tabaraka wa ta'ala? Ad-dalilu ala zalika wujudu hadhihi al-makhluqat. Wannan karatuttuka ne da an jima da yin sa, yara ma a makaranta duk ana musu, amma mutane ba su idraki me ake faɗa a ciki. Mad-dalilu ala wujudillah, menene dalili bisa samuwan Allah? Kun ce mana akwai Allah, to me dalilin samuwansa? Ad-dalilu ala zalika wujudu hadhihi al-makhluqat. Dalili akan haka shine samun waɗannan abubuwan halittar. Li'anna al'alama masnu'un, duniya an halicce ta ne, wa kullu san'atin la budda laha min sani'in. Wannan talbin ba shi yayi kansa ba, wannan littafin ba ita ta yi kanta ba, wannan bencin ba shi yayi kansa ba, wani ne yayi shi. To wannan bencin bai samu ba sai da wani yayi shi. Ina wa'innan gimagiman duwatsun duniya, ina wa'innan manya-manyan bishiyoyi da manya-manyan kogin duniya, sa samu ba tare da wanda ya yi su ba? To wannan kaga shine ad-dalilul aqli ala wujudillahi tabaraka wa ta'ala. To wannan kenan. To wannan muna magana akan al-ghaibu, ma gaba anil hawasi, abun da ya kuya wa al-hawasu, amma kuma zuciya ta karɓe shi ta yi amfani da shi. Bata taba ganin aljanna ba, an ce mata akwai aljanna ta yadda. Bata taba ganin wuta ba, an ce mata akwai wuta ta yadda. Duk bata taba gani ba, amma ta karɓa ta yadda. To wannan babu abun da yake kawo shi cikin zuciya sai imani. Imani ne da yasa ka yadda da abin da baka gan shi ba. Misali abin da ake faɗa mana na ilimin zuciya, al'inabatu, at-taubatu, at-tawakkul, al-yaqin, at-tafwid, duk wannan ba a ganin su, amma dan adam yayi yaqini da su kuma yana ɗarsasa su a cikin zuciyarsa. To wannan shine alladhina yu'minuna bil ghaibi kenan. Muna magana akan gaibu, wanda suka yi imani da al-ghaibu. Ma'ana al-ghaibu ma la yaqa'u tahta al-hawas, ma'anan gaibu abin da baya zuwa ƙarƙashin hawasu na dan adam, amma kuma sun yi imani da shi. Wannan kuma yake cewa al-ghaibu, wato al-allama Ibn Kasir yake cewa shi gaibu wato wani abu ne wanda akwai shi ba babu shi ba, amma kuma hankali ko kuma tunani na ɗan adam zai kore wannan abin, amma kuma zuciya ta tabbatar da samuwar wannan abin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Har yanzu dai kar mu manta muna ta bayani ne akan su wane ne almuttaqina, ko an ce hudan lil muttaqina, sai aka koro mana bayani akan almuttaqina. Sifa na farko shine mene? Alladhina yu'minuna bil ghaibi. Me sifa na biyu? Wa yuqimuna salata. Na daga cikin sifatul muttaqina iqamatus salati, tsaida sallah. Me ake nufin tsaida sallah? Iqamatus salati ma'ana shine zuwa da sallah, al-itiyanu biha alal wajhi al-akmali bi shurutiha wa arkaniha wa khushu'iha wa adabiha. Wannan shine ma'ana iqamatus salati, tsaida sallah. Ma'ana yin sallah cikin kushu'i da arkanu da nutsuwa, wato da dukkanin adabu na sallah. Saboda mafi yawanci in mun duba, wato wasu sun ɗauki kawai sallah wata ibada ce wanda kawai wannan gaban ne su suke yi. Su gabbai suna yin aikin zahiri ne. Lokacin da kake sallah gabbanka suna aikin zahiri, ka sunkuya, ka tashi, ka tsaya, ka yi sujjada, ka taso, ka yi zaman tahiya. Wannan wani aiki ne na zahiri wanda gabbanka suke yi, wanda shi wannan aikin zahirin babu wani abin da zaka yi jikinka ya motsa baki ɗaya. Aka ce akwai gabobi guda 363 ne a jikin adam ko? Aka ce babu wani nau'in exercise da zaka yi, kowane gaba da jijiya da joyi na jikinka ya motsa da ya wuce sallah. Ko raka'a biyu ka yi, ko ina ka motsa, to akwai wani jijiya da gaban da zai motsa. To wannan aikin zahiri ne. To kuma akwai aiki na zuciya lokacin da kake yin sallah. Almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana munajati ne da ubangijinsa. Allah ya ce na raba sallah tsakanina da bawana. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah da ya ce majjadani abdi wa hamadani. Kuna yi ne tare da Allah. Lokacin da gabobinka suka shagaltu gurin ruku'i da sujada, to zuciyanka kuma ka ɗauke ta ka miƙa ta wa Allah. Iza ataita ila salati fafarriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha wastaqil bi muraqabati maulaka allazi tusalli liwajhihi. Kaji maganar muraqaba ya fito ko? Mun koma karatun malaman sufaye. Iza ataita ila salati, in ka zo yin sallah me za ka yi? Fafarriq qalbaka min ad-dunya. Ma'anan takbiratul ihramin nan da kake daga hannunka ka kawo shi kai haka, ma'ana ya Allah na ibo al'amuran duniya baki ɗaya na watsa su baya haka, shine ma'anan daga hannun nan a gurin malaman sufaye. Amma a istilahin malaman sufaye, raf'ul yadaini inta takbiratul ihrami ma'ana tarhu ma siwallahi wara az-zahri. Istilahi malaman sufaye, in ka zo da kai sallah kana daga hannu kai kabbara haka, Allahu akbar, ma'ana Allah na ibo al'amuran duniya da duk tafakkurin duniya na watsa shi baya, wa aqbaltu bi qalbi ilayka ya rabbi, na fiskanto zuwa gurinka da zuciyana. To shine iza ataita ila salati, in ka zo da kai sallah, fa farriq qalbaka min ad-dunya, ka karkada zuciyanka daga duniya. To ya zaka karkada zuciyanka daga duniya bayan kai ma a cikin duniyan kake? Da aka koma wata duniyan kenan sai kai sallah. Fa farriq qalbaka min ad-dunya, ka karkada zuciyanka daga duniya, ma'ana faragul qalbi, kai empty na zuciyanka. In kana da wani babban damuwan da ta dame ka, kana zuwa gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, to wannan damuwan kar ka kalli girman ta, ka kalli girman Allah. Girman Allah yafi girman wannan damuwa. Kar ka ce ya Allah ina da damuwa masu yawa, ka ce ke damuwa ina da Allah mai girma. Kar ka ce ke damuwa, kar ka ce ya Allah ina da damuwa mai girma. Kar ka ɗauko girman damuwanka ka girmama ta a gaban Allah. A'a, ka ɗauko girman Allah ka girmama ta a gaban damuwanka, sai damuwan ta zama ba komai ba. Shine fa farriq qalbak min ad-dunya, ka karkada zuciyanka daga duniya. Ifragul qalbi min ad-dunya ko shine abin da Allah ke faɗa mana, wa asba fuadu ummi Musa farigan in kadat la tubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min al-mu'minina. Zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ya wayi gari farigan, ma'ana farigan min kulli shay'in illa min dhikri Musa. Bayan ta ɗauki ɗanta ta je ta saka shi a kwale-kwale, kwale-kwale ya tafi da shi, to da ta dawo gida babu abin da take tunawa, ba abinci take tunawa ba, ba ruwa ba, ba komi, wannan tunanin Annabi Musa kawai take yi. Shine farigan in kadat la tubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Fa farriq qalbaka min ad-dunya washtagil bi muraqabati maulaka, ka shagaltu da muraqaban Allah, kana halarto da Allah. Aka ce babu gurin da bawa yakan zama kusa da Allah kamar sujjada. Malaman sufaye suka ce da ɗan adam ya san matukan kusancin da ke tsakaninsa da Allah yayin sujjada, wallahi in ka sa goshinka a ƙasa ba za ka ɗaga ba har sai an ɗauki ruhinka. Amma an saka maka hijabi ba za ka san wannan kusancin ba. Wastagil bi muraqabati maulaka alladhi tusalli liwajhihi, kai wato shagaltu da muraqaban Allah wanda kake yin wannan sallan liwajhihi, ma'ana li zatihi wa li naili mardatihi. Yuqimuna salata, ma'ana tsaida sallah kenan. Sa'annan bayan sun tsaida sallah, wa mimma razaqnahum yunfiquna, suna infaki daga abin da muka azurta su. Suna infaki daga abin da muka azurta su. Wannan su ne sifofi da muke ta kawowa, sifatul muttaqina. Sai ka ji Allah duk gurin da Allah ya bayanin sallah, sai ka ji Allah ya bayanin zakka. Ma'ana haƙƙin lahi wa haqqu ibadillah, haƙƙin Allah da kuma haƙƙin bayin Allah. Al-infaq, ciyarwa. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, ba da ku taɓa samun nagarta a gurin Allah ba har sai kun ciyar da wannan dukiyar naku da kuke so ɗin nan. Shine mimma razaqnahum yunfiquna. Na'am, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. Allah ya ci gaba da faɗa mana su wane ne almuttaqina, wallazina, sai kawo wawul adafi, ma'ana ya ɗaura mana akan wancan bayanin sufofin. Su ne wannan da yu'minuna bima unzila ilayka ya rasulullah, suke imani da abin da Allah ya saukar maka na alqur'ani, cewa shi ɗin nan kalamullahi ne almunazzalu ala sayyidina Muhammadin. Wa ma unzila min qablika, kuma sun yi imani da littattafan da aka saukar wa annabawan da suka gabace ka. Abinda muka karanta jiya, alkutubus samawiyyal munazzala ko muka ce su guda 104 ne, akwai guda 60 an ba wa annabi Shisu, shine dan Annabi Adamu na ƙarshe. Akwai guda 30 an ba wa Annabi Ibrahim, sufi Ibrahim kenan. Akwai guda 10 an ba wa Annabi Musa, sufi Ibrahim Musa. Akwai at-Taura, Injila, Zabura. To wannan su ne al-kutubus samawiyyal munazzala. Kai imani da cewa Allah ne ya saukar da su. Yu'minuna bima unzila ilayka kenan, alqur'ani. Wa ma unzila min qablika, su ne at-taura, injila, zabura, sun yi imani da shi. Sa'annan wabil akhirati hum yuqinuna, kuma sa'annan game da lahira suna da yaƙinin cewa akwai yawmul jaza'i, ranan da za a tashi ayi sakamako. Yuqinuna an samu shi ne daga al-yaqin. In an ce yaqini daraja uku ne. Akwai wato ilmul yaqini ko akwai ilmul yaqini, akwai haqqul yaqini, akwai kuma ainul yaqini ko haqqul yaqini, ainul yaqini, haqqul yaqini. Wannan su ne darajatu ne yaqini wanda bawa ake so ya sa wa zuciyarsa, wanda suna daga cikin abubuwan da suka yi karanci a wannan lokacin. Mantawa da zuciya, mantawa da tawakkali, su wato umurun ne kalbiya, al'amura ne na zuciya. At-tawakkul, al-inaba, al-yaqin, at-tafwid ko al-istiqama, at-tauba, wasu abubuwa ne na zuciya. To sai kai tunani ya yaqini take, me ake nufi da yaqini?
Ma'ana shine garanti. Abinda annabi ya faɗa mana a hadisi, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati wa alamu anna Allah tabaraka wa ta'ala la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahin. Allah ya ce ku kira Allah kuna masu yaƙinin Allah zai amsa muku. Amma misali yanzu mutum ya zo na da wani buƙata a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ɗauki calbi yana ta jan calbi don Allah ya biya masa wannan bukatan, amma kuma kana jan calbin kana ganin anya Allah zai iya biyan bukatan nan kuwa, anya kaza kuwa, ai bukatan nan kaza kuwa, yanzu kan ma kaza, lokaci ya kure. To wannan duk rashin yaƙini ne. Shi yasa da addu'an da zaka zo ka yi shi mai tarin yawa babu yaƙini, gwanda ka yi addu'a, gwanda ka karanta qul huwallahu salasa marratin, kafa uku da yaƙini, tafi qul huwallahu kafa 1000 babu yaƙini. To wannan al-yaqini kenan. Saboda haka zama wajibi duk abin da bawa yayi gurin Allah Tabaraka wa ta'ala to ya sa yaƙinin cewa lallai Allah ya karɓi wannan abin. Ma'ana ka kyautata zato wa Allah. Wasu abubuwa guda biyu wanda ma'aiki yake faɗa a hadisi, kaslatani laysa fawqahuma shay'un min alkhairi. Ɗabi'u guda biyu babu wasu ɗabi'un da suka fi su alkhairi a duk duniya, a duk ɗabi'un alkhairi babu kamar su. Na farko shine husnul zanni billah, kyautata zato wa Allah. Na biyu shine husnul zanni bi ibadillah, kyautata zato wa bayin Allah. To yaya ake kyautata zato wa Allah? Ya za mu kyautata wa Allah zato? Me Allah ya faɗa? Ana inda zanni abdi bi, ana inda zanni abdi bi, wa ana ma'ahu iza zakarani. A wani riwayan wa ana ma'ahu iza da'ani. Allah ya ce ana inda zanni abdi bi, ina gurin da bawa na ya zace ni. Allah ya ce a nan nake. Wa ana ma'ahu iza da'ani, ina nan tare da bawa kuma idan ya ambace ni. To yanda ka zaci Allah, in ka zaci Allah mai rahama ne, to da ka je ka tadda rahaman Allah. In ka zaci Allah sabanin haka, to sabanin haka zaka tadda. Wa kaslatani laysa dunahuma shay'un min ash-sharri, dabi'u guda biyu babu abin da yake su sharri. Su'u zanni billahi wa su'u zanni bi ibadillah, ka munan ta zato wa Allah, ka munan ta zato wa bayin Allah, kana musu kallo da idanu na saba wa Allah. Wannan munanan ɗabi'a ne wanda yanzu sun mana yawa amma ba mu gane suna nan a tsakaninmu ba. To wannan duk yaƙini shi zai kawar maka da wannan. Shine wa bil akhirati hum yuqinuna. To ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. Ulaika waɗannan wanda muka ambato su ko almuttaqina, ko Allah faɗa mana sofin su, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. To su wa'innan da Allah ya ambace su, ulaika ala hudan min rabbihim, suna kan wani guidance, wani shiriya daga gurin ubangijinsu ko. Sa'annan wa ulaika humul muflihuna, wannan su ne al-muflihuna, ma'ana annajihuna, wanda suka ci nasara, ma'ana a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala kenan. To saboda haka wannan ana karanta mana as-sifatul mu'minina, ma'ana sifofin mu'minai bayin Allah, wanda ya zama dole at-tahalli bihim, mu yi ado da su, at-takhalluq bi akhlaqihim, mun ɗabi'antu da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana na halayyan wa'innan bayin Allah a cikin Alqur'ani. Da mu dakata a wannan guri yanda ya kawo mana sifatul mu'minina, sa'annan da ya zo ya mana sardi na sifatul kafirina. Duk lokacin da Allah ya bayanin mu'minai, to sai ka ji Allah ya bayanin kafirai. Menene ana so a bayyana maka? Wato alfarik ko kuma alfaisalul farik baina ta'ifatayn, ma'ana bambanci tsakanin as-su'ada'u wal ashqiya'u. In Allah ya kawo mu'minai sifan su kaza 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 ne, to Allah ya ce to akwai kafirai fa, su ma sifan su kaza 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 ne. In ka ɗauka sai ka ga sifofin mu'minai da na kafiran nan kishiyoyin juna ne. In wannan an ce sifan su gaskiya ne, wannan ka samu sifan su ƙarya ne. In wannan an ce sifan su riƙon amana ne, wannan ka samu cin amana ne. To haka sifofin suke tafiya. To a wannan sura Allah zai mana bayanin sifofin kafirai, ya kawo mana sifofin munafikai wanda an je Madina wanda suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya bayyana mana irin izayan da suka yi wa annabi da kuma yanda annabi ya jura wannan izayar tasu. A maka izaya kuma ka jura wannan izaya din. Misali, in an ce jura izaya na daga cikin wasu abubuwan da bawa baya samun Allah ma sai da su. Akwai wasu arkan abubuwa guda huɗu, wasu imad, wanda muddin mutum na so ya samu Allah to sai ya ɗabbaka wannan abubuwa guda biyu, sai ya ɗabbaka wannan abubuwa guda huɗu. Qillatul kalami wa qillatul manami wa qillatul da'ami wa ihtimalul aza min jami'il anam. Wannan arkan ne guda huɗu, ya zama wajibi. In kana so ka samu Allah ya ka samu qillatul kalami, ƙarancin magana. Ba a samun Allah da yawan magana, mai yawan surutu. Kuma nala sirral Mustafa aksara samta. Qillatul manami, ƙarancin bacci.
Wanda cin abinci shi ne sa ma ka yi bacci da yawa. To in ka karanta cin abinci kaga already, to kaga bacci babu shi kenan ba, baccin da ya zo maka dan kaɗan. Wa qillatu ko qillatul kalami, qillatul manami, qillatul ta'ami, ƙarancin magana, ƙarancin bacci, ƙarancin cin abinci. In ka bar abu guda ɗaya, sauran duk da su zo. Wa ihtimalul azamin jamil anami, da jura cutarwa daga gurin dukkanin halitta. Ma'anan asabru ba wai kai haƙuri kar ka cutar da halitta ba, wannan shine. A'a, in sun makan kai kai haƙuri, bayan kai baka cutar da su ba, sa'an nan kuma idan sun makan kai kai haƙuri. Babu abin da yake daga darajar bawa a gurin Allah ya kai shi zuwa ga makamatu kaman ake cutar da wannan bawa. Shi yasa bayin Allah suka ce idan mutum ya kwana 40 Allah bai jarrabe shi da wani abu ba a cikin imanin shi da wani abubuwa ba, to je binciki imanin shi. Allah bai kawo maka wata izayan da za ta girgiza zuciyanka ba, to wannan wani alama ne na cewa anya ma kana kan daidai. Ko afasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Kun yi tsammanin za ku ce kun yi imani da Allah kuma Allah ba zai jarrabe ku ba? To saboda haka jarrabawa wata riga ce ta annabawa, riga ce ta bayin Allah, wanda ba wanda Allah jarrabe shi a duniya kamar manzan Allah. Ashaddu bala'an al-anbiya'u summa al-amsalu fal amsalu, ba wanda ya kai annabi ɗaukan bala'i a duniyan nan. Summa al-amsal fal amsal, sai wanda suka biyo baya, sa'an nan sai wanda suka biyo baya. Saboda haka Allah ya samu cika da imani, Allah ya sada mu da manzan Allah, Allah nuna mana annabi Muhammadu. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma fil jinan ru'yatahu warzuqna suhbatahu wasqina min hawdihi wa amitna ala sunnatihi. Wanda suka asasa wannan alkhairi, Allah saka musu da alkhairi, Allah ya sada mu da manzan Allah, Allah ya sa mu amfana da lokacin da bana fi hayu farqu kullu amrin hakimin. Allah ya rubuta cewa shi fa ba zai samu wannan ba, amma kai da Allah ya barkanta fa an baka wata tukufatun nadira, bai zama dole a maimaita wata da kai ba. To sai haka sai mu ƙoƙari mu amfana da abin da Allah ya ba mu na dama na wannan wata. Annabi wata ran fa zai hau minbari ya taka matakala ɗaya, sahabbai suka ji annabi ya ce amin, ya sake taka matakala ɗaya, suka ji ya ce amin, ya sake taka na uku, annabi ya ce amin. Annabi ya hau minbari ya zauna, suka ce ya rasulullahi mun ji kana ta amin amin, ba ga mai addu'a ba. Annabi ya ce ai Jibrili ne ya zo ya ce duk wanda bai yi aikin da Allah zai gafarta masa a Ramadana ba, Allah ya tabar da shi. Annabi ya ce amin. Har Ramadana ta shiga ta fita mutum bai yi aikin da Allah masa afuwa ba. To saboda haka Allah ya mana afuwa, Allah ya sada mu da manzon Allah. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin alladhi kana idza masha fil barri abqari ta'allaqat lush bi azyalihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.